Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana, barkanmu da yau. Yau muna 2 ga watan 5 na 2026, le 2 mai 2026. Yau za mu yi magana akan gwamnati kuma da douane. Na farko, sai in ga har yau refondation ƙin da ake yi da saura. Kira na gwamnati shine refondation dole sai an inganta rayuwar talakawa d'abord. Duk wannan ta'addanci da kuka ga shina faruwa a cikin ƙasashenmu na Sahel, wallahi har da rashin gwamnati bai kawo wani sauƙi ga talaka ba. In nice sauƙi, ba ina nuhin arha abincin da an kai ba, alhamdulillahi. An yi arha abinci mun gani, alhamdulillahi. An yi arha kayayyaki mun gani na cikin gida, alhamdulillahi. To ba shi ake ce ma refondation ba. Refondation shine ko bisa ga douane ƙinmu da taxes ƙin da ake ba mutane. Yanzu ka diba Nijar, in ka aza ƴar kasuwar ka duwar take, sai ayi ta zakwa ana aza ma taxe. Ga impôt a tsawwala maka impôt. Yanzu mu zaka bisa ga douane. Yanzu ka tafi ka sayo 'yan kayanka daga wata ƙasa, za ka ishi an baka douane mai yawa. Yau in muka diba muka gani, douane suna gallaza ma 'yan kasuwa ƙanana da mayya a cikin ƙasar Nijar. Tun da yau ɗan Nijar, me yasa ɗan Nijar bai so yayi kasuwa? Kwanan baya na yi magana da wani, wani yana cikin masu kuɗi wanda suke ƙasar waje, ba zan faɗi ƙasar ba. Ni mai magana ce mai, wane ya kamata ku zakko arzikinku cikin ƙasa, ku gina ƙasa. Ya ce wallahi système ɗin Nijar shine adda matsala. Kuma da ni analyse bisa magana shi sai na ga gaskiya ne. Yau ku diba ku gani, muna da mayya-mayyan masu kuɗi a ƙasashen waje. Tun daga ƙasar Cote d'Ivoire, tun daga ƙasar Benin, Accra, Ghana da sauransu, Togo, su ƙasashen waje ma na Turawa, su Senegal da sauran, duka akwai mayya-mayyan masu kuɗi. Najeriya ma duka 'yan Nijar ne, masha Allah, Allah ya ƙara ma dukiyarsu daraja. To amma in kuka diba ku gani, douane ƙin Nijar shine shike gallaza ma ɗan kasuwa a cikin ƙasar Nijar. Yau zan ba da shawara ga shugaban ƙasa mai daraja Janar Rami Abdurrahman Tchiani da shi da makarabban shi na CNSP. Wannan douane da kuka gani suna gallaza ma 'yan kasuwa. Yau ɗan Nijar zai zo da kuɗin shi ya ce ya yi kasuwanci. Harkar douane take sawa ya gaza kasuwanci, ya tahiya shi ya bar ƙasa. Yau ku diba irin ta'addancin da ake yi cikin ƙasashenmu duka, wallahi rashin aiki yi ne. Na farko da ana ɗan kasuwa wanda adda ɗan jarin jika 200, ɗan jarin jika 300, a ce mai shi ba dole sai ya yi douane ba. A binciki kayan shi dai, wani irin kaya shigo da su. Taxe da ake yi a rage ta, impôt da ake yi a rage shi ga 'yan kasuwa, shi ma talaka sai ya ji daɗi, kowa sai ya ji alfahari ya yi kasuwanci. Kuma kira na gwamnati shine ku sa système irin na zamani, ba irin wancan na jahiliya ba. Wani irin système ne? Duk douane ƙin da duk ɗan kasuwar da ya zo da kaya inda douane, to a yi mai takarda da ya ba da ko dala inda douane. Gwamnati ta buɗe wani application ga 'yan kasuwa, wanda ɗan kasuwa in ka zo inda douane ya ce ma jika 100 za ka biya da kayanka, to ya yi maka takarda. In ya yi maka takarda da ka ba shi ko taro, wannan kuɗi ka tura su ga gwamnati, ya zo ga aljihun gwamnati. Wannan shine ya kamata gwamnati ta hiddo da wannan système, shi zai sa ƙasa ta samu kuɗi. Amma in kuka diba kuka gani, douane cikin abubuwan da suke samu ga 'yan kasuwa, cikin kashi 100 bai wuce su ba gwamnati kashi 20 ba ko kashi 30. Ku diba malheureusement kuɗin da ta zuba douane ga ƙasa, 200 miliyar ne. Duk kuɗin da suke samu 200 miliyar ne suka ba da. To muna kira gwamnatin mai albarka, wannan douane da kuka gani akwai daga cikin mayya-mayya na cikin gwamnati wanda suke da kaso cikin wannan douane. Akwai manya-manyan da suke da kaso cikin wannan douane da ake yi. Yau ku diba ku gani, yau ɗan Nijar kuka yake yi da douane. Kenan gwamnati muna kira gare shi ya sa wani système wanda kuɗi in ɗan kasuwa ya ba da su ba su shiga aljihun douane, a'a, za su shiga trésor na ƙasa, za su shiga cikin banki na ƙasa inda gwamnati zai amfani da wannan kuɗi. Wannan shine shawarar da na kawo zamana na ɗan ƙasa wanda nake kishin ƙasata ta Nijar. Sannan in muka ce refondation, wallahi sai in ga refondation ba a ɗauko hanyarta ba. Refondation shine, yau bari in ba misali bisa ƙasar Libya. Ƙasar Libya kashe Kadafi an yi shekara 15. Amma 'yan Libya ba su damu da gwamnati ba. Me yasa ba su damu da gwamnati ba? Saboda kowa kasuwancin shi yake, yana hada-hada ne da kuɗi.
To da a ce an cire muna wannan douane da ake muna, ana gallaza muna, abinda za ka biyan ɗan kasuwa ɗan ƙarami, a kamai douane mai yawa a bashi, ya zai yi ya kasuwanci? A kama taxe, kai ta ba da taxe, kai ta ba da impôt. To shi ma wannan kira ya kamata gwamnati ta sauƙaƙa ma talakawa. Gwamnati ta sauƙaƙa ma talakawa. Wannan shine saƙonmu a yau ga gwamnatinmu mai albarka. Harkar douane ƙin nan, ku ɗauko wani système na zamani wanda idan douane ya yi ma takarda, to da ka bashi ko dala, kuɗi ya shiga cikin aljihun gwamnati. Sannan kuma ku 'yan kasuwa ku zama masu kishin ƙasa. Menene kishin ƙasa? Douane ya iya rubuta maka farhazar ya ce ma miliyan 1 za ka biya, amma wane bari mu sasanta, ka min jika 200. To wallahi in dala 5 ka bashi, ka cuci ƙasa. Gara ka bashi wancan miliyon shi zan aljihun ƙasa na shiga da ka bashi jika 5 ma. In ka ba jika 5, ka yi cin hanci da rashawa kuma ka cuci ƙasarka.